Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Labule kashi na 10. A kan Sa'idu? Ni kake wa barazana saki a kan Sa'idu? A kan ‘'yarsa? Nashi idanuwan su ma sarri ne da ɓacin rai. Eh, a kan Sa'idu da ‘'yarsa. Ta jinjina kai ba tare da ta furta komai ba ta fice daga ɗakin. Yana jin yadda bugun zuciyarsa ya ƙaru saboda ɓacin rai akan wannan auren da sai bayan da ya ɗaura shi ya ji fargaba ta dira masa. A shirye yake da ya nuna Rumana iyakarta, ya kawo ƙarshen duk wani kau da kai da yake yi mata akan yadda ta ɗauki Alhaji Sa'idu. Da bakin shi ya nemar Haris auren Maryama. Kuma zai yi tsaye wajen ganin ya sauke wannan amana da ko dogon tunani Alhaji Sa'idu bai bai miƙa masa ita. A dama ya san dole za su kwashi 'yan kallo da ita. Dan da ta saba ita take iko da yankewa yaran hukunci. Shi bai isa ba. Wannan karin ya shirya mata tsaf tunda aka ɗaura auren. Sai dai shi Alhaji Sa'idu bai yi wannan shirin ba. Asali ma bayan kafafuwansa da yake ja da kyar lokacin da su Alhaji Mustapha suka sauke shi a gida. Aljihun samarin jayarsa yake duka biyan. Ɗaya goro ne, ɗaya kuma sadakin Maryama ne. Haka ya shiga cikin gidan nashi da sallama cikin muryar shi da yaran suka ɗauka ta gajiya ce. Ganin kuma yadda yake ta amsa sannunsu da ka, kafin cikin irin murya ya ce wa Kairi, ina hajjanku? Ta miƙe da saurinta. Bai ga Maryama ba, amma kafin hajjan ta zo ma duka yaran sun watse. Sai ka ce sun ga alamun magana yake so ya da matar shi. Magana mai muhimmancin gaske. Dan ita ma Kairin ɗakinsa ta wuce. Sai ga ta kuwa tana yi masa sannu. Ta san yana hanya. Yaran shinkafa da miya suka yi. Shi ne bata sa kowa ba. Ta shiga da kanta take soya masa funkasan da take karɓar tayin kowa wajen yin aikinsa. Ta ma gama ta haɗa komai. Tana ɗauraye hannunta ne kai da ta faɗa mata gashi nan ya shigo. Kallo ɗaya ta yi masa ta san ba gajiya ce kamar yadda yaran suke tunani ba. Damuwa ce kwance akan fuskarsa. Ta zauna akan doguwar kujerar da shi ma yake zaune. Bayan ta yi masa sannu da zuwa ya amsa, ya ja numfashi yana saukewa, ya kalle ta na wasu daƙiƙu. Hannu ya sa a cikin aljihunsa ya fara ɗauko goro guda ɗaya daga ciki. Bai ma san guda nawa ba ne Alhaji Mustapha ya danƙa masa. Ya kamo hannunta ya saka a ciki. Duk da bata tare da ma'abocin cin goro, amma ai ta gan shi so ba adadi a rayuwarta. Yau ne dai ganin wannan ɗin da yake hannunta ya haifar mata da faɗuwar gaba mai tsananin gaske. Kafin kuma ta yi wani yunƙuri ya sake saka hannunsa a aljihu ya zaro damin kuɗi, ya ƙara kama hannunta ya ɗora a kai. Kuɗin menene wannan? Goron menene? Ta yi tambaya cikin rawan murya. Daga farko kafin ta ga kuɗin sai zuciyarta take saka mata ko aure ya ƙara. Lokaci ɗaya ta ji tana son ta fashe da kuka, da kuma ji tana son ta yi wa kanta dariya. Sadakin Maryama ne. Goron ɗaurin aurenta ne da aka yi da Haris ɗazu a garin Maiduguri. Ta zuba masa ido na daƙiƙun da suka ɓace daga lissafinta. Kallon shi take kamar wani baƙonta. Na yi muku laifi ko? Na bayar da auren yake ba tare da shawararki ba. Hawaye ne ta ji sun zubo mata, da wataƙila da tana da ikon hango ƙaddarorin da suke jiran Maryam ɗin, sai ta ce wasu ne a ciki ta hango. Tausayin ita ne ya kama ta shi ya sa. Amma a yanzu kan ba za ta ce ga dalilin hawayenta ba. Ya zan yi in kalli Mustapha in ce ba zan ba shi auren ‘yata ba? Ta ajiye kuɗin akan kujera ta kamo hannun shi da yake rawa. Allah Ubangiji ya sa albarka a auren. Allah ya sa duka mu haɗu wata rana mu ce gara da aka yi. Allah ya ba su zaman lafiya da fahimta irin wanda za a ba da labari a tsakanin jikokinsu wata rana. Ya dimtse hannunta cikin godiya da ya kasa furtawa. Duk da kalamanta sun nutsar da shi, amma ita ya san mace ce da baya gajiya da godewa Allah da ya same ta. Mace ce da bata taɓa ɓata fuska akan hukuncin da zai zartar. Mace ce fa da ya kwaso mata yaran ‘yan uwan shi ya cika mata gida da su, ta karɓa ta riƙe kamar nata. Bai taɓa jin ƙorafinta akan yadda danginsa suke mata zarya akai-akai ba. Ina take? Ina mai rama? Ya tambaya. Sai a lokacin ne kuma zuciyar Hajja ta buga. Ita ta karɓi auren da zuciyarta ɗaya kamar yadda ta san Alhaji Sa'idu ya karɓi auren da tashi zuciyar a wanke. Amma ai daga ita har shi babu wanda zai taya Maryam ɗin zaman auren. Sannan ita ta san abin da shi bai sani ba. Ta san Maryam na son Ishak. Da farko bata mai da hankali ba, sai da ta ji yadda 'yan gidan gabaki ɗaya ciki har da mazan kuwa suke sa Maryam a gaba idan Ishak ya zo. Mutumin naki fa ya zo. Har ta fara saka ido tana ganin yadda idanuwan Maryam yake cika da kunya da.
Da wani abu da ya mata kama da fuskarta a cikin madubi a lokutan da take tsakiyar soyayya da Alhaji Sa'id. A zuciyarta, a lokacin ta yi masa addu'a. Idan akwai alkhairi a tsakaninsa Allah ya tabbatar, idan babu kuma ya musanya masa da mafi alkhairi. Don kuwa Ishak ɗin yaro ne natsatse, ba ta taɓa ganin yayi wani abu aka san haka ba. Sannan mahaifiyar shi tana mutunta ta. In za su zo gidan nan, a kwanakin da za su yi tare suke shiga kicin. Haka duk wani aiki da za ta ga ana yi, ko an ce ta bashi sai ta sa hannu an yi da ita. Gashi ba su da fargaba tsayawa bincike tunda ai na gida ne. Kawai dai ta ci gaba da sa ido ne akan motsin Maryama da ma na Ishak ɗin idan ya zo gidan. Da yake ba shi da rawar kai, ba ta taɓa ganin sun keɓe wani waje ba. Duk hirar da za su yi a nan falo ne, wani lokacin ma tare da kowa da kowa. Sai dai yanayinsu ya nuna maka akwai soyayya. Irin soyayyar nan mai sanyi da ake gina ta a hankali, soyayyar da babu wata gaggawa a ciki. Ashe kaddara za ta yayyafa musu ruwa kafin ma itacen nasu ya gama bushewa, balle su tunanin kunna wuta. Sai tausayin Maryama ya danne zuciyar Haja. A cikin yaran gidan kaf ma, babu wanda aka yi wa aure ba tare da ya kammala sakandare ba. Kai Zara ma ce kawai tana gama aka yi bikinta, kuma a lokacin ko ita ta samu admission sai ta ci gaba da karatunta a ɗakinta. Ke za ki yi magana da ita ko ne? Da sauri ta girgiza masa kai. Ita uwa ce, kamar yadda ya kasance irin uban da kowane yaro zai alfahari da shi. Amma a rayuwar yaransu ita ce mai zafi, ita ce mai faɗa, ita ce take duka, ita ce idan an tambayi abu takan hana a lokuta da dama. Akwai damuwar yaran da yawa da sai dai ta ji labari a wajen shi. Sun fi sakewa da shi da dukkanin lamarinsu fiye da ita. Kamar dai akwai wani abu mai taushi a tsakanin shi da su, abin da yake sa su faɗa masa komai ba tare da fargaba ba. A gidaje da yawa, ko tsayayyen saurayi yara suka yi suke son mahaifinsu ya sani, mahaifiyarsu suke tunkara sai ita kuma ta sanar. Amma haka suke zagaye ta su tafi wajensa kai tsaye. Hajja za ta yi faɗa, Hajja za ta hana. Haka suke cewa, ba ta majin tana da wasu kalamai da za ta yi wa Maryam bayani. Me za ta ce mata? Ta ina za ta fara? Babanki ya ba da aurenki? Yanzu ke mata aure ce? Ta inda duk ta kamo zaren sai ta je ya tsinke mata. Ki taimaka ki kira min ita to. Alhaji Sa'idu ya yi magana muryarsa cike da rauni. Sai ta miƙe. A wannan yammacin ma ita Maryam ɗin tana ɗakin su. Da wuri suka tashi daga Islamiyya, ko ta ce ma ba su haɗa mintuna 30 ba aka tashi. An yi rasuwa a nan kusa da Islamiyya, babban mutum ne, sai aka tashe su da wuri saboda jana'iza. Unguwar ma har ta fara cika. Aka saka ratsu mutane suka dawo. Bata ma damu da su Asiya da suke tsokana ta ba, haka ta tashi da wani irin sanyin jiki. Ko magana ba ta so tun safe. Su kuma ba su ga lokacin da za su uzura mata ba sai a wannan yanayin. Suna mata tsiya ne kan wasu tararraka da Ishak ya kawo mata guda huɗu. Ta yi niyyar ba su ɗaiɗai sai ta fasa. Tunda Asiya ta ce na tabbata shekara yayi yana tara kuɗin tararrukan nan. Don daga ganinsa za su yi tsada, shi ma da iya yi. Ita kuma kai da ta yi dariya. Haba ba zai shekara ba adda. Aikin san in ya zo dole Abba zai bashi kuɗi idan zai koma. To ta fasa basu. Gara ta fesa gumin shi da haƙurin da ya da abubuwan daɗi ya kashe mata kuɗin. Tattala su ma za ta yi, ta ɓoye inda ta san daga Asiya har Kairin duk bincikensu ba za su iya ganowa ba balle su ɗauka. Yanzu ma magana turaren suke, suna ja mata hadisin da ya haramta mata fesa turaren da wani zai ji ƙamshin shi idan za su fita. Ke saurayi ya kawo miki shine kika shanshara kika fito, cewar Asiya. Har suka zo gida ta tafasa bata ce musu ba. Meat pie ɗin ma da aka gaji da yi mata kwalela aka bata, gutsira ɗaya ta yi masa da kyar ya wuce makoshinta. Sai ta ajiye ta kwanta. A ranta take fatan Allah ya sa ba zazzaɓi za ta yi ba. Ta kasa gane yanayin jikinta gaba ɗaya. Bata san bacci ya ɗauke ta ba sai da ta ji ana tashinta. Baccin yamma Maryama, sai kin yi zazzaɓi? Ke kai da kina ganin ta maimakon ki tashe ta? Cewar Haja. Maryam ɗin ta tashi tana jin kanta ya mata nauyi. Ki je ki wanke fuskarki, ki zo abanku yana kira. Yana falo. Kai ta ɗaga, kamar ma bata gama fahimta abin da ta ce ba. Haka ta shiga ban ɗaki ta wanke fuskarta ta fito tana nufar falon. Abba sannu da zuwa, ta faɗi da murmushi a fuskarta. Ya kalle ta yana ganin yadda fuskarta ta kumbura saboda baccin da ta yi. Me ya same ki? Ta sa hannu duka biyu tana taɓa fuskarta, wani abu da ya fito masa da ƙuruciyarta. Shekarunta 16 suka haska a idanuwan shi kamar jiya ya riƙe ta yi mata huɗu ba. Sai yake jin rauni na ƙara daren masa. Bacci ne, an yi rasuwa shine aka tashi da wuri a Islamiyya.
Da muka dawo sai na yi bacci. Abba, ka kawo mana dubulan? Magana ta sa ya ɗan gajeren murmushi. Dubulan dai, Maryama? Ta ɗaga kai. Na bikin da kuka je fa. Ta yi magana tana ƙarasa a cikin falon ta zauna a ƙasan kujerar da yake zaune, kusa da ƙafafuwan shi, yadda dai ta saba. Ko wani ne ya zauna a wajen nan, in ta zo sai ta saka rigima da za ta sa Alhaji Sa'id ya ce ya tashi ya bata wajen. Ai a wajen ɗaurin aure ba a bada dubula, sai dai goro, gashi nan in kina ci. Ta girgiza kai da sauri, ba na cin goro ni kam Abba. Ban san me yasa mutane suke cin sa ba duk ɗacin shi. Na ga kun kwana ne, shi yasa na ɗauka an ba ku dubula. Shi ne ya girgiza mata kai wannan karan. Ya kalle ta, Mai Rama, ya kira. Dama in yana waje, kacokan hankalinta a kan shi yake. Yanzu ma ƙara nutsuwa tai tana kallon shi kafin ta amsa. Shi kuma ya ci gaba da magana. Ki san waye Alhaji Mustapha a wajena? Ta ɗaga masa kai. Abokinka ne, babban abokinka. Ka ba mu labarin yadda kuka haɗu da shi. Ya numfasa, kalamansa yake tattarawa suna neman bajewa. Yau ya roƙe ni alfarma, Maryama. Bai taɓa roƙona komai ba tun da na san shi. Ta kalli yanayin abban nata, zuciyarta na neman karyewa. Sai ta tsinci kanta da furta, kai masa mana Abba. Cikin ƙaramin murya ce, na yi masa. Alfarma ce mai nauyi. Yanzu kuma nake ƙara jin nauyinta don ta haɗa da ke. Ya kamata a ce zuciyarta ta buga, amma bata ji komai ba. Kallon Alhaji Sa'id kawai take. Yau na bayar da aurenki, Mai Rama. Ina ba duka yarana zaɓi ne. Ina ba kowa dama ya kama mijin da ya nutsu da shi. Haka kuma in yi addu'a kuma in yi muku. Shi yasa na rasa ta inda zan baki haƙuri, Mai Rama. Ban baki wannan zaɓin ba. Ko kaɗan bugun zuciyarta bai canza ba, bata ma san hawaye take ba sai da ta ji ɗuminsa akan kuncinta. Ta kuma gane ta fahimci duk abin da ya ce saboda laɓanta da suka furta to Abba. Irin kallon da yake mata ne yasa ta yi saurin sa hannu ta share hawayen da kamar ta ba wasu ƙofar zubowa ne. Kin gane me nake faɗa? Ta ɗaga masa kai. Ba auren kawai na ba da ba, an ɗaura. An ɗaura aurenki da Haris yau. Ga sadakinki nan. Ya ƙarasa yana ɗaukar kuɗin da Hajja ta ajiye masa ya miƙa mata. Bata sanya aka yi ba ta sa hannu biyu ta karɓa. Sai shi ma ya tsinci kansa da mayar da hannunsa cikin nasa aljihun, ya ɗauko mata goro guda biyu ya sake miƙa mata. Goron ne, ki yi haƙuri ban baki zaɓi ba. Ta girgiza masa kai tana kasa cewa komai, suka yi shiru su duka. Na gode, Allah ya miki albarka. Muryar tana rawa ta amsa da amin Abba. Kuma sai ta miƙe da kuɗin da goron. Hatta ta fita da ta ce, me zan yi da su Abba? Kuɗin da goron. Ya so ya ƙaƙaro murmushi, hawayen da take yi ne suka ƙara karya masa zuciya. Naki ne duka. Sai ta miƙa masa da hannuwanta biyu. Ka ajiye min to. Bai yi musu ba ya karɓa. Sai ta juya ta nufi hanyar ɗakin su. Ta tura ta shiga, ta ƙarasa, amma kan gadon Kairi ta zauna, ba tare da ta san ta yi hakan ba. Yanayinta ya sa Kairi ta tashi zaune. Maryama, lafiya? Kuka kike? Me ya faru? Ta share hawayenta, ta kalli Kairi, wasu hawayen suka sake zubo mata. Zazzaɓi nake, jikina zafi yake min. Da ta taɓa jikin Maryama sai kuwa ta ji akwai zazzaɓin. Ki yi haƙuri, bari in kira Hajja sai ta baki magani. In kuma asibiti za mu je sai mu tafi. Amma ke ce kike wa ciwo kuka, Maryam? Kairi ta ƙara shaida damuwa a muryarta. Sai da ta kai ƙofa sannan Maryama ta ce, an ɗaura aure na yau. Abba ya faɗa min ya ba da aure na, wai ya ba Haris. Sai Kairan ta yi saurin dafa ƙofa saboda kanta da ta ji ya sara. Babu shiri ta koma cikin ɗakin tana kama kafaɗar Maryam ɗin ta girgiza ta. Ban gane an ɗaura aurenki yau ba. Ta saka idanuwanta da suke cike da sababbin hawaye cikin na Kairin da suke cike da firgici. Don tun da take bata taɓa jin wani abu da yake neman burkita mata tunani lokaci ɗaya irin wannan ba. Haka Abba ya ce, ya bani kuɗi da goro, sai na ce ya ajiye min. Cikin Kairi ya murɗa. Wai wani irin aure? Aure fa kika ce? Kin san me aure? Maryam ta ji dariya ta ƙwace mata. Aure ya ce min. Kairi ta yi tsaki tana sakin kafaɗar Maryam ɗin ta wuce ta fita daga ɗakin. Kanta tsaye ta wuce ɗakin Hajja ta ƙwanƙwasa. Sai da ta bata izinin shiga tukunna ta tura da sallama a bakinta. Hajja ki zo, Maryam ba ta da lafiya. Tana zazzaɓi. Gashi tana wasu surutai wai an ɗaura mata aure. Ki zo a kai ta asibiti. Kuka take ma.
Sai Hajja ta miƙe. Ina Asiya? Kaira ta amsa da tana ɗakinta ina jin. Bari in kira ta. Tare za mu tafi duka? Bata ma jira amsa Hajjan ba ta juya ta fita. Sanda suka koma ɗakin ita da Asiyar sun samu Hajja a can. Tana zaune ta riƙe Maryam a jikinta da ke ta wani irin kuka har jikinta na ɓari. A cikinsu babu wanda zai ce ya taɓa ganin tana kuka haka. Wai zazzaɓin ne Hajja? Asiya ta faɗi cikin rawan murya. Ku zauna, cewar Hajja. Babu wanda ya musu, a ƙasa suka zauna. Yau an ɗaura auren ‘'yar uwarku. Abanku ya ba da aurenta a Maiduguri da suka je. Ya ba Haris ɗin babanku na Tudun Wada. Hajjan suke kallo kamar ta yi musu wani yare. Aure kuma Hajja? Maryam ɗin? To saboda me? Asiya ta tsinci kanta da tambaya. Saboda ya isa. Ko idan ya ɗaura wata a cikinku za ta yi masa musu ne? Hajja ta faɗi tana mata wani kallo da ya sa ta sadda kanta ƙasa, hawaye na ɓalle mata. Zuciyarta sai bugawa take, ta rasa ta inda za ta fara ɗaukar wannan abin. An fa ɗaura Maryam aure ake ce mata, da Haris ɗin da a cikinsu babu wanda ya taɓa ganin shi. To yaushe ma aka fara haka? Yaushe abban nasu ya fara haka? Wa aka taɓa yi wa irin wannan auren? Ishak ɗin fa? Ita kanta Maryam ɗin ta ina za ta fara? Tana jin yadda hawayenta suke zuba, kai da ma kukan take. ‘Yar uwarta take taya kuka, dan ita ko duka Maryam aka yi tare suke kukansu. Ko me ya samu Maryam tare suke rabawa. A yau dai tana jin wani abu ya samu Maryam wanda ba za su iya rabawa ba. Wani abu da Maryam ɗin ita kaɗai za ta ɗauki abinta. Yanzu za a kira sallah na sani. Ke Asiya ba ta paracetamol ta sha, sai ku yi sallah. Ban ce ku zauna kuna kuka kamar an yi mutuwa ba. Ku kula da ‘yar uwarku. Suka ɗaga mata kai. Ta san lallashinsu ya kamata ta zauna ta yi, amma in ta ƙara minti 2 kukan za ta taya su. Ba ta son su ga rauninta akan wannan auren. Sai ta fice tana barin su. Su kuwa suka tashi suka koma kan gadon inda Maryam take kwance. Ita ma fa in za su tambaye ta a halin yanzu bata ma san kukan me take ba. Gaba ɗaya bata ma san me take ji ba. Kukan ne yake ta zuwa da kansa. Ta kasa tsaye da shi. Bata yi gardama ba, ta sha paracetamol ɗin da Asiya ta bata. Ta kuma yi alaula, amma sallah take tana kuka har ta idar bata daina ba. Kar kanki ya ciwo Maryam, dan Allah ki yi haƙuri haka. Ai na san Abba zai ƙare mana bayani. Kuma ba wani abu ba ne insha Allah. Ba zai yi abin da zai cutar da ke ba. Asiya ta faɗa a tausashe tana share hawayenta ita ma. Na sani, Maryaman ta ce cikin shashsheka. To ki daina kuka. Sai ta kalle ta. Na kasa. Aiko da gasken ta kasa. A haka suka yi isha. Sun karɓi abincin da Hajja ta zuba musu, babu wanda ya ci na kirki. Maryam da suka matsa mata maloma ɗaya ta fara yunƙurin amai. Haka suka tattara abincin kai da ta mayar kicin ta dawo. Yau a gadonta suka kwanta ita da Maryama. Asiya kuma ta kwanta akan gadon Maryama. Suka kwana a nan gaba ɗayansu. Bayan wani baccin wahala ya ɗauki Maryam ɗin, dan zazzaɓi ne a jikinta ga kuma ciwon kai saboda kukan da ta yi. Sai dai su sun samu bacci. Ita kuwa Hajiya Rumana yadda ta ga rana haka ta ga dare. Musamman da a karo na farko bayan ta kira Alhaji Jibrin da kukan riris ya kware mata baya. Haba dai Rumana, kin san muna da halaye da yawa. Za a yi mana shaida akan abubuwa kala-kala, har da son kanmu da muke da shi. Amma kowa zai ce dattako halin gidanmu ne, a jininmu yake. Iyayenmu da kakanni ba ƙananan mutane ba ne, sannan mun san halacci. To abin da Alhaji Sa'idu ya yi wa mijinki kenan, halacci, ɗaukar ‘yarsa ya ba Haris ba tare da wani ɗar ba, bayan naki ɗan uwan uwa ɗaya uba ɗaya ya hana. Kuma ya ci gaba da faɗin mun zauna ni da Madu, saboda zancen shi bai zauna min ba. Ni na ritsa shi da tambayar dalilin da zai sa ya hana Haris auren Aise, ya gaya min. A ganin ki a irin amincin da ke tsakaninsu da kike yawan ƙorafi a kan shi, shi Alhaji Sa'id ɗin zai rasa sanin halin Haris ɗin ne? Ina ƙaunar ku, kin san bana shakkan nunawa. Ina kuma ƙaunar ku da duk ahalinku. Amma ko ni zai wahala in ɗauki ‘yata in ba Haris. Ki karɓi auren nan da rufin asirin da nake hangowa tare da shi. Bata jira ya ƙara ɗora kowace kalma a kai ba ta kashe kiran tana ƙara rushiya da kukan baƙin ciki. Wane so Jibril yake magana yana yi mata? Ai ta ɗauka ko a gidan gala ta tsinci Haris ɗin, ta ɗauke shi ta ce ya zama nata, su masu yi mata kara ne, masu rufa mata asiri ne. Sannan ko da gaske ne Haris ɗin na yin abin da Madin ya liƙa masa, suna nufin ba za su iya ɗaukar ‘ya su bashi ba? Ta share hawayenta tana kisa ma kenan za ta yi shiru. Ai ba za ta bari Alhaji Sa'idu ya nasara biyu a kanta ba.
Tana da yaƙinin ba wani abu ba ne yasa ya ɗauki Maryam ya ba Haris, sai kwaɗayin abin da zai ƙara samu sanadin haka, abin da ‘yarshi za ta yago musu. Za ta yi shiru ta ga abin da Alhaji Mustapha zai yi. Haris dai bayan dakon cikin shi da ta yi, babu wanda ya taya ta nishin fito da shi. Ga su gata, za ta ga ta inda za a yi wannan zaman auren, inda jininta na yawo a jikin Haris.
Su na manya, yo banda abinki, tunda har Alhaji Mustapha ya yi kundin balan ɗaura wannan aure, kina zaton akwai wani abu da zaki iya ki warware shi? Ai kawai ki kaddara cewa Allah ne ya ba kuma wani bawa da ya isa ya hana. Amma tunda kin ce kin ji kin gani, za mu ci gaba da bin ki mu ga irin rawar da zaki taka. Don mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewar ku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.